Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa na wannan gida, muna ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe, domin shi ne zai bada damar duk lokacin da muka sako sabon shirinmu zai zo gare ku. Kamar har yau dai muna ɗauke da wani magani mai matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Wannan abin da muke son muku bayani a kai, wannan shine maganin ƙarfe, ma'ana wuƙa ko adda, ko kuwa muka ce ƙarfe dai duka. Dukkan wani abu mai tsini ko ƙarfe mai kaifi dai, to wannan abun insha Allahu aka yi amfani da shi, insha Allahu za a ga biyan buƙata cikin yarda Allah. To sai ku biyo mu ku ji yadda ake amfani da wannan maganin. To a farko sai ka je ka samu ganyen ɗorawa wanda ya faɗo a kife. In ka samo shi, sai ka zo ka samu tsutsan nan ƙudunduniya wanda za ka da an taɓa ta za ka ta ƙudundune. To ita ce za ka samu matattawa da ta yi guntu-guntu, sai ka tsitsinto ta, sai ka kwaso ta. Dama can ka samu ganyen ɗorawan naka wanda ya faɗo a kife, sai ka zo sai ka samu hurar rama. In ka samu hurar rama, to maganinka cikin yarda Allah ya haɗu. Abin da ya rage maka sai ka daka shi. In ka daka shi ka tankaɗe shi, to magani ya kammalu. Yadda ake amfani da shi, da alewa, alewar ɗinya, da shi ake cin shi cikin yarda Allah. To wannan kuma wanda muka bada ya fi wancan. In dai ƙarfe ne, kafin a nufo ka, da an tsigo shi aka ce za a nufo ka, za ka ga yana narkewa, ko in ranka ya ɓaci ko me ka taɓa za a ga nan take yana narkewa cikin yarda Allah, ba dai wani ƙarfe ba, cikin yarda Allah. Kuma ba mu tsaya nan ba, har yau muna ɗauke da wani, shi ma dai duka, shi ma dai na ƙarfen ne. Shi wannan a farko za ka samu sauyar hankufa bakwai. In ka samu sauyar hankufa bakwai, sai ka samu shege katsinka, sai ka samu miyar tsanya. In ka samu miyar tsanya, sai ka samu goga masu. In ka samu goga masu, to maganinka ya kammalu. Sai ka shanya su su bushe, sai ka ɗauko ka daka su. In ka ɗauko ka daka su, sai ka sha da nono, da nono za ka riƙa shan sa. Cikin yarda Allah za ka ga biyan buƙata har in ya kama jikinka. Wannan ka kwanta adda sai ka ga ta karere, ka kwanta ta ko a baka sani ko ka sani ka kwanta ta, to sai ka ga tana karerewa cikin yarda Allah. Wannan magani mujarrabun ne. Kuma dama dai shi dukkan magani abin da za ka yi dama dai ka yi shi da zuciya ɗaya, shine dama cikar magani. Kuma mafi yawancin inda muke rabo magungunan mu daga wajen iba ne. To a duk lokacin za ka je iban magani, ka tabbatar da ka ce bismillahi wajen iban maganin nan. To wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci, kowa ya sani. Kar ku manta ku danna mana subscribe, domin shine zai ba da damar duk lokacin da muka sako sabon shirinmu zai zo gare ku. Mun gode.